Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kura da Fatar Akuya. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ina ruwana don yau ni ko ɗanka ne zan iya kira, sam ba ka da tausayi. Kasa ce mata komai ya sai kuma ya miƙe saboda kukanta na ɗaga masa hankali. Kallon agogo ya ganin har yanzu ba ta zo ba. Jannatu, ina kike ɗiyar albarka, dama duk zaman da na yi na banza ne? Ta ji muryar Hajiya Baba wanda ya sa Ajmal miƙewa da sauri zai rufe ɗakin. Kafin ya aiwatar ta sanya hannunta ta tura ta shigo tana zare ido. Takaici da kunya suka sa ya koma ya zauna yana jin baƙin cikin zuwanta. Dan yau ya san kowa sai ya san abin da ya aikata. Hajiya Baba ya kashe ni, ya yi mini fyaɗe. Ta ce cikin kuka tare da miƙa mata hannu ta tashi. Oh su Ajmal, ana ta gaya mini na aura maka ƙwaila. Ko yanzu uban me yasa ka taɓa ƙwailar? Banza ya da ita cikin jin kunya ya nufi hanyar waje, sai kuma ya dawo ya tsaya a gefenta. Tashi mu je na taimaka miki, kin ji ɗiyar albarka. Ta ce mata tana kama hannunta wanda ya sa ta saki ƙara da ƙarfi. Wayyo na mutu, ya kashe ni, ba zan iya tafiya ba. Adamu, kar dai ka illata 'yar mutane. Ta yi masa tambayar tana zare ido kamar ya aikata kisa. Hajiya Baba, ki kama girmanki, ba na son haka. Ita ɗin matata ce kuma ikona. Ya faɗa cikin rashin dabarar abin da zai ce. Ka ji munafiki? Daga tambaya sai ka gaya mini matarka ce? Uban wa ya maka auren in ba ni ba? Allah ya sa baka farke 'yar mutane ba. Da sauri ya hanyar waje zai fita jin likitar ta ƙaraso, sai kuma ya dawo. Daidai lokacin da Hajiya Baba ta kwaɗa salati. Adamu, kashe ta ka so ka yi? Haƙiƙa Jannatu, kin zama ɗiyar kirki. Dan kin nuna mini ke ba 'yar iska ba ce kamar yadda yake magana. Kin ga wannan zanin gadon? Kaf dangi sai sun gani saboda ki wanke daga tabon da ya rinƙa miki na iskan. Wani irin sufa ya fara kiciniyar karɓe zanin, a ransa yana baƙin cikin zuwanta. Dan ya san yau ya shiga uku. Ka sakar mini zanin nan ya zama shaida Adamu. Ta ce mishi tana ƙoƙarin ƙwacewa. Hankalin shi bai kwanta ba sai da ya yi nasarar ƙwacewa ya shiga bayi ya saka shi a baho tare da zuba ruwa. Sai da ya tabbatar ya wanke gurin sannan ya shigo da likitar. Sai da ya Janna kam a ranar an sha kuka don da ƙyar ta bari aka yi ɗinkin. Lallai yaron nan ba shi da imani. Na rantse ta gama zaman auren nan, don ba za ka kashe mini ita ba. Ta ce tana girgiza cikin tausayinta don har hawaye sai da ta yi. Ana gamawa ta kafe kan direba ya kai su gida, wanda bai ja da nisa ba ya bar su suka tafi saboda hankalinsa zai fi nutsuwa. Sannan in har ya bari Mushrat ta dawo suna a haka, za ta rinƙa masa terere har ta ji. Suna isa Hajiya Baba ta yi wa Abi tas kan ya yi wa Ajmal magana. Kunya sosai ta kama shi amma babu yanda zai yi, kan dole ya shiga ya gaida ita. Ammi sai ta ji a karon farko ta fara jin kunyarta. Babu yanda za ta yi, kan dole ta cire kunyar ta je har ɗaki ta gaishe da ita. Komawa ta yi ta haɗa mata farfesu da abinci lafiyayye. Su Janna an samu abin yi kuka har Hajiya Baba ta gaji da rarrashi. Ta ƙyale sa. Saboda in ta tuna ya raba ta da budurcinta sai ta ji kamar ta shaƙe sa. Musamman yadda ya wahalar da ita matuƙa, wanda hakan ya tabbatar mata da ya tsane ta. A ranar Mom ta kasa zama, ita da Dad suka iso Zaria. Ganin su ya ɗan kwantar mata da hankali har Dad ya samu ta ci abinci. Da daddare Ajmal ya kasa iya zuwa gidan. Kwana 2 su Mom suka yi suna rarrashi sannan suka koma. A lokacin ta ɗan samu sauƙi. Ajmal sai da ya haɗa kwana 3 ya kasa zuwa gidan saboda kunya. Amma kaya sosai yake aikawa da shi gidan. Ko da Mushrat ta ga bata a gidan bata wani damu ba, musamman da ya ce mata da Ummu suka tafi. Daɗi ta ji tare da addu'ar Allah ya sa kar su dawo. Yana zaune a ofis ɗinsa yana tunaninta da ya hana shi sakat. Da idanunsa ya rintse da suke buƙatar ganinta. Kullum sonta da ƙaunarta suke ƙara shiga cikin ransa. Wani irin ƙimarta da martabarta yake gani, so yake ya dawo da matarsa don ya yi jinyarta, amma kuma ya san da wuya Hajiya Baba ta amince. Miƙewa ya fice daga ofis ɗin bayan ya ƙulle, siyayya ya yi mai yawan gaske sannan ya nufi gidan. Tun ranar da abin ya faru bai ƙara ganin ta ba, don ko da ya je gaishe ta Rufe jikinta ta yi da bargo har ya gaji da zama a falon ya fice. Saboda Hajiya Baba ya sa shi kasa ce mata komai, dan yi musu zaune ta ita a dole sai ta raba auren. Shi kuwa ya ƙyale ta ta ƙara samun sauƙi. Ya ɗauke matarsa su tafi. Janna na zaune da waya a hannunta suna waya da Huzaifa, magana yake mata tare da ƙorafin yadda take amsa mishi da i ko a'a. Aljanna ta, ko akwai matsala ne tsakaninmu? Saboda na ga kwana biyu kin canza. Na yi miki laifi ne? A'a, ba na jin daɗi ne. Ta ba shi amsa cikin sanyin jiki tana zubar hawayen da ta rasa gane tausayi yake ba ta ko na mene ne. Ok, bari na bari zuwa anjima, ki kula da kanki. Yana kashewa ta bi wayar da kallo. Jin muryar Ajmal a falo ya sa ta yi maza ta kwanta, a yanzun matuƙar kunyar shi take ji. Daɗi ya ji da ba ta a falo, ƙila bacci take yi. Kai tsaye ɗakin matarsa ya shige da tumin tsarabar da ya yi mata. Ƙamshin turarensa ya sa ta gane ya shigo ɗakin. Kamar tana bacci ta yi, wanda ganin hakan ya sa shi zama gefen gadon. Tare da kiran sunanta ya ce, "Janna." Da wata salon murya wadda ya sa ta yi shiru tana jin yadda zuciyarta ke bugawa. Ganin ta ƙi amsawa ya sa shi kai hannu ya taɓa jikinta, wanda ya sa ta miƙe da sauri. Jin shiru babu amsa ya sa shi hawa gadon ya kamo ta. "Ni ka ƙyale ni, babu ruwanka da ni." Ta ce mishi cikin muryar kuka. Murmushi ya tare da janyo ta jikinsa. Kuka da ƙarfi ta sa saboda dama kukan take so ta yi, in ta tuna Huzaifa sai ta ji ranta ya dagule. Na rashin kula da take ba shi kwana biyu. In kuma ta tuna Ajmal sai ta ji ranta ya ƙara ɓaci fiye da tsammani. Domin ya shigo cikin rayuwarta yana son yin ƙarfa-ƙarfa da son samun matsuguni a zuciyarta. Saboda ya shiga tsakaninsa, a maimakon ta ji zafi ko ta ɗauki fansa, sai wani irin kunyarsa da ƙimarsa da take ji a zuciyarta, duk da irin wahalar da ya ba ta. Kukan da ta saka ya sa Hajiya Baba da take bacci farkawa turus tai. Ganinsa, wanda ranta ya ɓaci, "Uban me ka zo yi a gidan nan? Tana jinyar ma ba za ka ƙyale ta ba?" Tambayar da ta yi masa ya sa ransa ɓaci. "Taso ka fita, mara kunya kawai." Da sauri ya miƙe ya fice yana hararta, abin da ya sa bai yi mata turjiya ba. Za ta iya tara masa mutane, ga shi matuƙar kunyar Ammi yake ji tunda abin ya faru. Rintse idanunsa ya yi ya jingina kansa da sitiyarin motar. Yana son jin ɗumin matarsa, yana son ba ta kulawa da tarairaya. Amma waccan 'yar takurar ta hana. Bayan fitarsa sai Janna ta tsinci kanta da jin haushin Hajiya Baba matuƙa saboda korarsa da ta yi. Har ba ta san lokacin da ta saki siririn tsaki ta yi banza da ita ba, da take tambayar ta ko tana jin yunwa. Janna ta warke sosai amma babu wanda ya mata maganar komawa har Abi, don ita Hajiya Baba ta kafe ba za ta koma ba. Ajmal ne yake ta Safa da Marwa gidan, babu wanda ya yi masa magana. Sannan abin da ya fi tada hankalin shi, ko kallon inda yake ba ta yi. Wanda bai san tsananin kunyarsa take ji ba, don yanzu tamkar surukinta, yana fita za ta fara tunaninsa. Abi ya samu ƙarin girma a gurin aikin shi, wanda har sai da aka haɗa shagali a ranar Juma'a. Har Mom da Dad sai da suka zo gida, ya cika da mutane ana ta murna da fatan alkhairi. Da rana sun taru a falon Hajiya Baba duk ana hira har da su Dad. Janna da take zaune kamar za ta shige jikin Dad. Cikin wata doguwar riga 'yar kanti, kanta babu ɗankwali sai ribon da ta ɗaure gashin kanta. Kusan rigar ta bayyana surarta, babu wanda ya damu saboda dama shigarta kenan. Ajmal ne ya sallama ya shigo, idanunsa na gurin neman Janna da muryarta ya fi na kowa tana ta surutu. Yana yin sallama ya shigo, ganin ta haka ransa ya ɓaci har ya kasa ɓoye ɓacin ransa. "Yanzu ke kowa yana da shigar kirki ban da ke?" Ya mata tambayar cikin tsantsar kishin da ya bayyana a fuskarsa. Gabaki ɗaya mutanen suka mai da hankali gare ta da ta tura baki. Ba ta ce komai ba amma ta kasa haɗa ido da shi. Gara kai mata magana ko za ta ji, shashashar banza kawai. Abin da Hajiya Baba ta ce ya ƙular da ita, za ta yi hawaye. "Tashi ki canza kaya, kin ji?" Miƙewa ta yi ta sako doguwar riga ba tare da musu ba domin kallon da yake mata yana ba ta haushi. Ajiyar zuciya ya saki ganin rigar da ɗan dama-dama. Hira ake yi duka falon amma Ajmal da Janna ba wani saka baki suke yi ba, don shi ne ma yake ƙoƙarin amsawa da i ko a'a. In kuma aka yi abin dariya ya murmusa.
Janna sai ta ji ta takura kallon da yake mata har tana son ta bar falon. Amma kuma satar kallonsa take yi, wanda in suka yi nasarar haɗa ido sai su ɗauke, yayin da kallon yake isar da saƙo a tsakaninsu. Miƙewa ya zai fita daidai lokacin da Mom ta kalle shi da ya kashe Janna da ita. Burinsa bai wuce ya ji muryarta ba ko da rashin kunya za ta yi mishi. Ajmal, bari Janna ta kawo maka abinci sashinka, na ga ba ka ci ba. Mom ta ce haka fahimtar yana buƙatar ganinka, yana buƙatar ganinta. Ɗaga mata kai ya yi fice daga falon daidai lokacin da Mom ta kalle ta ta ce, "Baby na, ki tashi ki kai wa mijinki abinci." Ɗan ɓata rai ta yi ba tare da ta ce komai ba, amma alamun da ya nuna ba za ta ba. Ba na son musu, tashi kin ji? Daddy ya ce mata tare da miƙewa da ita. A maimakon su ga ta ɗauki abincin sai ta yi hanyar ɗakinta. Sun ɗauka ba za ta je ba ne har Mom na shirin aiken Ummu sai suka ga ta fito sanye da dogon hijabi. Mamaki ya kama su amma babu wanda ya tanka. Mom da Dad Allah kaɗai ya san zuciyarsu yadda ta cika da farin ciki. Ta ɗauki abincin ba tare da ta ce komai ba ta fice tana takunta cikin nutsuwa. Tana isa ƙofar ta buɗe a hankali ta tura masa za ta gudu. Karab ta ji ya riƙe ƙugunta yana dariya. Don ya san kamar hakan zai faru ganin yadda ta mayar da shi kamar wani surukinta. Murmushin da ba ta yi tsammanin yinsa ba ya kuɓuce mata, ta kau da fuskarta tana cewa, "Ka ƙyale ni na tafi. Ga abincin nan fa na kawo maka." Mamakin muryar da ta yi maganar ya kama shi domin ya san ta da tsiwa da faɗa. Amma yau cikin sanyi kuma ba ta iya haɗa ido da shi. Shafar sumar kansa ya yi don shi kansa daurewa kawai yake yi, amma yana jin kunyarta matuƙa. Yarinyar da yake kira ƙwaila babu abin da zai yi da ita, sai ga shi yau ta zama hasken farin cikin rayuwarsa. Idanu yake son su haɗa amma ta ƙi yarda. "Yanzun na zama surukinki ko?" Ya mata tambayar cikin kashe murya. Luhutar da idanunta tare da ɗan kallon shi, "Ni?" Tambayar ta ba shi dariya sosai don kamar ta rasa abin da za ta ce. Janyo ta yi tare da rufe ƙofar ya haɗa ta da jikinsa wanda take ƙoƙarin ƙwacewa. "Please ya Ajmal, ka ƙyale ni." Maimaita muryar ya yi wanda ta ba su dariya duka. "Yaushe za ki dawo ɗakina? Na tuba, ki yafe min laifin da na yi." Sosai ta yi dariya ganin ya ɗaga hannu yana roƙon tare da kashe ido. Muryar da ya yi amfani da ita sai ta ƙara armashin maganar. "Ni ba zan dawo ba saboda mugu ne kai, ba ka da tausayi." Ta ce tana maƙe kafaɗa tare da ɗan hararar.
Don masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.